Salamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Al'umma, ina muku fatan alheri. Sunana Idrisa Suleiman, ɗan Nijar mazauni ƙasar Cote d'Ivoire. Da farko zan faɗi tarihi rayuwata kaɗan daga ciki. Tun fara hitowa ta neman kuɗi, mataki-mataki waɗanda na taka wajen neman kuɗi. Na yi sana'u kala-kala daban-daban. Cikin sana'un da ni gaskiya, akwai wuraren da na fuskanci ƙalubale, ba sai na faɗi su ba. Kuma gaskiya kuma duk ɗan adam yana shiga jarrabawa, kuma daga baya in ya yi tawakkali kuma ya yi imani da cewa babu wanda ke ba da wannan arzikin he Ubangiji, kuma he Ubangiji shine ke badawa. Allah subhanahu wataala shine ke buɗi ga wanda ya so. Na fuskanci ƙalubale daban-daban wajen sana'o'i wanda ni, banda na yi sana'u kala-kala, amma kakin in fara sana'a, na yi aiki tare da mutane daban-daban. Na farko dai, na yi aiki tare da wani yayana wanda ni barantaka, na aiki tare da shi, kuma gaskiya tun lokacin da ni aiki tare da shi ban fuskanci wani ƙalubale ba. Kuma na yi aiki tsakanina da Allah, na yi aiki, na yi biyayya dukkan irin abin da yake sa ina mishi. Daga ƙarshe babu wani abu da ya shiga tsakaninmu ko wata rigima ko kuma mun samu wata matsala. Lokaci ne ya yi, na ce to ya kamata duk inda yau mutum ka yi sana'a da mutum, ka yi aiki tare da mutum, ya kamata ku rubu alheri. To nace ni ma zan tafi in gwada, ni ma in gwada yin nau aiki na wani kaina. Kakin haka nan, sai da mun kai magana da shi, na ce mishi, wane, gaskiya ni za ni yi aiki na wani kaina kakin in gani yaya lamarin yake tiya. Ya ce ba matsala, ba da sa'a ni tafi. Kuma ni daga farko dai na yi aiki, na aza huri na sana'a, wanda hurin da na aza na yi wata 2 da kwana ina ganin 23 na ina aiki bisa gare shi. To hurin ne yana tahiya kuma gaskiya alhamdulillah. To he akwai wani garan furanmu da zai tiya gida Nijar. Shi wannan wa namu wanda na taɓa aiki tare da shi ƙarshen shi, shi ya ce to wane, ka taho wuri wance ne ya hi naka, ka kama shi, ka bar wanga naka. To abu ga wannan lokaci ina da ƙuriciya gaskiya. Ƙuriciya ce gare ni wannan lokaci. Mamakin da na tina ta wancan wuri, ni ma in jawo wani in sa ya tare min na wuri. Sai na zo na ga mai gida, na ce mishi, wane, gaskiya wurin zan bar shi. Ya tamban dalili, ban faɗa mai dalilin da zan bar wuri ba. Na ce mai zan bar wuri, akwai inda zan komawa. Na ɗaya ma, kayaki na da na saye na buga ga wuri duka na bar su nan suka lalace. Na tafi na kama wancan wuri. Na fara aiki wancan wuri, ashe wurin kwamma sai na ga kwamma ma nau da shi. To na na fara kuma na bar wanga wuri. Na fara wancan waje, na bar wanga wuri. Ƙalubale na fuskanta na farko, wanda shi wannan ƙalubale gaskiya na sha wahala sosai ga lokacin kakin in ciwo kan lamarin. Wurin ƙarshen wuri na bar aiki, na tahi ni yi sana'a yawo. Yawo, ka yawo, an gani ganan na, ka samo irin kayan ganan ne, ƙarhuwa su sauran robobi menene ka zaka ka saida. Su ni na yi su, na yi 'yan watanni na yi, sai na tafi gida. To nan da ni gida shine na zo wannan shekara ni yi biki, ni yi arme. Da ni yi arme, a taƙaice dai na fara hitowa a nan ƙasar Cote d'Ivoire shekara ta 2006. Shekara ta 2006 na fara hitowa na zaka a nan ƙasar Cote d'Ivoire. Wannan lokaci ina, me ake cewa, ina ƙarƙashin umarni na, me ake cewa, umarni na uwaye, ko yanzu dai ma ƙarƙashin umarni na uwaye, amma wannan lokaci su ne suke jagoranta komi. Tunda ina zaka ƙasar ga ta Cote d'Ivoire ko ban da Corolla, in lokaci ana min kuɗin mota a tura ni gida wannan lokaci. Na zaka ni wata 11 na koma gida. Zo gida ni yo noma, ni dawo nan ga ni wata 3 aka maida ni gida shi ma. Ni zo ni yo noma na dawo. To na dawo na zaka ni shekara. Da ni shekara, lokacin da an kai wannan yaƙi, yaƙi wanda an kai na lokacin hawan mulki wangana na Alassane Ouattara wanda Ya hau yanzu. To wannan lokacin yaƙin na tafi gida. Dan tafi gida ne wannan shekara na so a yin biki na lokacin na zo dai, alhamdulillah, na zo ɗan abin hannu, na sami ɗan kuɗi na so a yin bikin lokaci ba a yin biki, sai na zo ni na dawo. To na zauna wannan lokaci na dawo ne fuskanci wani jarabawa ta aza huri, na aza huri wanda na ya fara tahiya, kuri ya fara walwalewa, tunda na fara ganin canji, tunda aƙalla wannan lokaci a taƙaice dai ko ba sami komi ba ga wata ina iya samun jikan nan 85, 80 ma'ana sai na bar shi. Na bar hurin, ko na bar hurin ina da 'yan kuɗi ashe da kuma can waje na aiki shi ma ina so kwana sa ga sana'a, ina ɗauka sa ga na har kuɗin nan na samu wancan wuri sun ƙare. To ƙalubalen da fuskanta shine wancan yawo da ni, yawon da ni fara yawon saboda ban san harkar yawo da take ba. Sai ni wata 3 ina yawo, ina wahala, ban san harkar yawo ba. To 'yan kwanaki kalilan da na san harkar yawo su suka bani na sami kuɗin da na tafi gida, na zo ni biki wannan shekara 2013. Na zo ni biki, na dawo, bayan na bikin dawo kuma na zaka, akwai wani huri da muka aza ni da wani yana, wani wana, muka aza hurin. To hurin gaskiya har yanzu shi wannan akwai shi, kuma ni da shi muke mai in na tafi gida shi yana nan, in ya dawo ni in kama wuri ya tafi gida. To haka muka har bisa yanzu. Alhamdulillahi na gyara abubuwa da dama, na samu wani ci gaba sosai, tunda irin ababen da ni dai na ci gaba da taimakon 'yan uwa, da taimakon 'yan uwa, ƙannai da yannai da iyaye da sauran dangi, na taimake su sosai ta wajen fannin nema na kenan ce alhamdulillah. To gaskiya shi ne ƙalubalen da fuskanta taƙaice, a taƙaice na mugunce magana, saboda ka san ba duka abu ne mutum yake bayyana wa irin abubuwan da ya yi a rayuwar shi ba, amma a taƙaice dai kamar na kawo muku kaɗan daga cikin tarihi na, kaɗan daga cikin tarihin rayuwata, kaɗan ne daga ciki. Don saboda ban shiga jarabawa ƙwarai irin wannan ba, amma na taɓa na shiga jarabawa wanda Allah ya jarrabe ni, kuma ni imani da cewa Allah shine ke yi, Allah shine ke yi, Allah ga hura ne shine ke ba da arziki ga wanda ya so. Ƙalubalen da ya fuskanta kuma Allah ya walwale ni, alhamdulillahi, yanzu ina cikin godiya Allah. Insha Allahu ina muku fata alheri. Ina kira ga matasa, duk wanda yake sana'a ya dinga sa godiya cikin sana'ar shi. In kuma ƙarshen wani kake, ka riƙe gaskiya da amana. In kana ƙarshen wani, ka riƙe gaskiya da amana, shi ne ake so ga duk wani. Idan kana ƙarshen wani, ka riƙe gaskiya da amana, ka yi gaskiya da gaskiya, gakkai shi ta yi kana tare da shi kuma kana zalunta shi ko kana cin amana shi. Shi na ba su. Amma duk inda ka riƙe gaskiya, kai ma wata rana wanda zai maka aiki ko zai bi ƙarshen ka, zai shiga ƙarshen ka shi aiki, shi ma zai maka biyayya kuma shi riƙe amana. Shi da ake so ga duk wani da ke aiki ƙarshen wani. In kuma sana'a taka ta kai ta kanka, abin da ake so ka yi imani da cewa abin nan da Allah ya ke cewa Allah zai baka. Duk saya ta Allah ya tashi rubuce ne ga kasan an yi rubuta da bik. Allah ya rubuce abin da zai baka ga wannan wuni. In ma ka ga sami ko Allah ba, haka Allah ya kaddata. Kana yake godiya da kake da lahiya kuma kana raye, kana ci kana sha, shi bakin da Allah ya tsaga har abada ba zai hana abin da zai ci ba. Kidan haka ina muku fata alheri, kuma na ji daɗin wannan program da shi abokina Mukutar ya yi, yake yi, kuma na jan hankalin matasa da waye musu kai. Alhamdulillahi, sunana Idris Suleiman ɗan Nijar mazauni ƙasar Cote d'Ivoire. Fata alheri zuwa gare ku, ku sharing wannan bidiyo insha Allah ta'ala.